بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gaito muku manya-manyan malamai da mahukunta domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmayar suka yi domin mu yi koyi da ainihin rayuwarsu. A yau a cikin wannan shirin muna ci gaba tattauna da babban malamin, wato Sheikh Hamid Ibrahim Daurawa, malami kuma masani akan harkar zamantakewa da kuma tarbiyya. Sheikh, mun sake maka maraba a cikin rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam, idan masu kallo ba su manta ba, a matan da ya gabata muna magana ne akan 1986, lokacin da kuka yi koyarwa a wata makaranta a Thaqafal Islamiyya, wanda muka yi tambaya akan alaƙanka da tarihi. Ka nuna mana cewa tun a wannan lokacin daga nan ne alaƙan ya taso, ana koya ma yara tarihi da ranar Laraba. Daga nan malam za mu ɗaura daga wannan gaban, ina kuma aka yi insha Allah.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda na faɗa cewa wannan makaranta ta Thaqafatul Islam ko Thaqafatul Islamiyya ita ce daga nan na fara koyon tsayawa a gaban mutane in gabatar da bayani, sakamakon shi headmaster makaranta ya ɗora nauyi a kaina na jagorancin wannan makaranta. Sai ya zama na ƙirƙiro wani tsari, daren Laraba za a tara yara sai a karanta musu tarihi. To sai na fahimci mutane suna son jin tarihi sosai. Akwai littafi Nuru Thaqalain da kuma wani littafi na Nurul Yaqin. To sai nake amfani da shi, waɗannan littafai guda biyu da Qasasul Anbiya na Ibn Kathir. Mutane suna son labarin annabawa da tarihin tabi'ai da tarihin sahabbai da kuma mutanen arziki da suka ba da gudunmawa addinin Musulunci. To daga nan sai aka fara gayyata ta gurare. Duk sanda za a yi walima ko za a yi ɗaurin aure ko wani taro, sai a gayyato ni in zo in gabatar da bayani a gurin. To kuma daga nan ne sai na fara haɗuwa da MSS, ƙungiyar Muslim Student Society. To muna zuwa lacca duk shekara a Legal, Islamic Legal Studies, ana yin makon shari'a. Ana gayyato nan na ga wani alkali Baffa Mahmud, tsohon Grand Kadi na Bauchi, ya zo ya gabatar da wata lacca akan shari'a, yadda Turawa suka caccanza shari'a, yadda suka dinga cire shari'ar Musulunci suna maye gurbinta da abin nan. Da kuma mako da ake a gayyato malamai irin su Sheikh Umar Kabo da sauransu zo su gabatar, irin su Alkali Jada, wanda shi ma alkali ne, tsohon alkali ne, yana zuwa ya bayanai a gurin. To nan ne na fara sabawa da mutane har muka haɗu da su Sheikh Umar Sani, Alkali Sani Sha'aibu, irin su Yusuf Ali, Sheikh Yusuf Ali, Alkali Yusuf Ali, da irin su Sheikh Umar Kabo da Malam Umar Sani Fagge da Malam Yahaya Faruk Cedi. So sai a ga kamar ni ga ɗan ƙarami, amma akan gayyace ni in zo in gabatar da lacca. So ɗalibai kuma suka fara gayyata ta makarantu. To a lokacin kuma Muslim Brothers sun fito suna activities a makarantu yadda MSS suke yi. To saboda haka sai ya zama su ma suna gayyata ta irin waɗannan laccoci, saboda a wancan taro da ake na legal ana yawan kawo wannan harka ta Ikhwanul Muslimun a Masar. Akwai littattafai haka kamar malamai guda biyar da zan iya tunawa. Akwai malami Sa'id Hawa, wanda wani ya bani littattafansa guda biyar. Akwai Al-Islam a cikin littattafan nasa, akwai kuma Allah, Al-Islam da Ar-Rasul, waɗannan littattafan guda uku, da kuma littafi Jundillahi Thaqafatan da Jundillahi Takhatita. Jundillahi Thaqafatan da Jundillah, wato wannan littattafai guda biyu, da kuma wani Hazihi Tajribati wa Hazihi Shahadati. Sai kuma wani ko Abdul Maqsud sunansa, Ru'yati min ad-Dakhil, littafi ne mujalladi guda biyu. Sai kuma wasu littattafai guda biyar da aka kira su Tahrirul Mar'a. To sai kuma irin su littattafan Abu Alal Maududi, irin su Abu Hassan Nadwi, irin su littattafan Yusuf Qardawi, Al-Halal wal Haram, shi na fara samu. Sannan sai littattafan irin su Sheikh Maragi tafsirinsa, sai irin su Shaltut, Fatawa Shaltut da sauransu. To waɗannan kamar littattafan Masar sun fara shigowa ta wannan ɓangaren. A lokacin littafin Saudiya daga wannan littafan Muhammad Zainu, Akwai sayan ƙananan littafai haka da yake bugawa Muhammad Zainu na Darul Hadith. To waɗannan littafan su muka fara samu. Akwai wani ta'aqubi da ya akan Jalalain, Kitabul Jalalain, shine littafi na farko da na fara gani. Sai kuma wani littafinsa da ya magana akan aƙida da makamantansu. To sai wani kuma lokacin kuma ana ta maganan ga Muslim Brothers, ga Shi'a, ga Izala, ga wane ne ƙungiyoyi dai, ga Muslim Umma, harakat dai ga sunan iri-iri, kuma kowanne da ƙarfinta. Ana ta tarurruka can, dole ma duk mai sha'awa addini sai ya yi sha'awar irin waɗannan ƙungiyoyin, da masu yin wa'azi ba sa cikin ƙungiyoyi, da kuma waɗanda suke a cikin ƙungiyoyi, da tarurrukan mauludi, da walimomi, da irin waɗannan makon shari'a, makon kaza, makon kaza da sauransu.
Ƙungiyoyi.
Da kuma abin da ita nan masallacin Umar bin Khattab, cibiyar Umar bin Khattab na Ali bin Abi Talib, suna shirya wani taro akan shari'a da azumi.
Na'am. Eh. Na'am.
Ana gayyato malamai, ko mimbarin malamai ne, na manta dai sunan program ɗin, ya kama da haka. Ana gayyato malamai ana lacca, kuma ana sa gidajen rediyo.
Na'am.
Sai kuma wajajen tafsirai haka, irin tafsirin Malam Isa Waziri, shi ne kamar shahararren tafsiri da ake sawa.
Na'am.
Da akwai Malam Adamu na can namu na tagwayen gida, Malam Adamu mai ishiriniya, da dai sauran malamai dai mashahurai. A lokacin su ne suka bayyana. Da sai dai mu saurari Sheikh Malam Abubakar Gumi da a rediyon Kaduna.
Na'am.
Da kuma sai zama waɗannan sun babbazu. Ga kuma kaset irin na mai yaƙin taboka, da kuma irin kaset da ake samu na Malam Muhammad Maiduguri, da kuma da ake samu na sauran malamai masu wa'azi.
Eh. Na'am.
Da wannan dai sai ya zama ya harhaɗu, ya samar da wata saƙafa dunƙulalliya. To da lokacin Shi'a ta fara shigowa, barazanar Shi'a ya fara yawa, sai wani ya bani littafi, sunan littafin Atharul Imama fi Fiqhil Ja'fari wa Usulihi.
Na'am.
Wannan littafi wato ya ce kaga yanzu yan brother da suka shigo da Muslim Brothers, to kuma akwai shi suna tare da Shi'a, haɗe suke da Shi'a.
Na'am.
So dole mutum in zai dinga mu'amala da su sai ya karanta littafan Shi'a, domin kada ya je garin neman gira ya je ya rasa ido. So da haka sai bani wannan littafi na Atharul Imama fi Fiqhil Ja'fari wa Usulihi. To lokacin akwai da'awar taqrib ɗin nan da ake da'awar taqrib, cewa taqrib bainal mazahib, wanda aka fito da shi cewa a samar da fahimtar juna tsakanin ƙungiyoyi da kusanci tsakanin ƙungiyoyi.
Na'am. Kusanci na'am.
To sai ya zama an yi wani littafi Alfiqhu ala mazahibul khamsa.
Na'am.
Wannan sai yasa aka ƙara da Ja'fariyya a ciki.
Banda wancan mai al-madahib al-arba'a.
Yawwa, to shi wancan ɗalibi da ya risala, ina jin ta doktora ce a jami'an Azhar, sai ya fahimci cewa akwai hatsarin shigar da fiqhil Ja'fari cikin mazahibul arba ya zama khamsa, domin aqidar Ja'far din da Ja'fariyya din da ba a shigar da ita ciki ba, ya zama ita kuma tana da tasiri a cikin fiqhun.
Mazahib al-arba'a.
Dalilin da ya sa yi wannan research din kenan, ya kawo manyan littafan Shi'a da suke dogaro da su wajen fidda hadisai, ko kuma akan wannan hadisai da wannan fiqihu na imama da sauransu, a kansa aka gina mafi yawan matsalolin fiqihu. Saboda haka ya ce ba za ka iya raba usul ɗin mazhaban Ja'fari da kuma furu'ansa ba.
Na'am.
To sai wannan littafi Asarul Imama fi Fiqh Ja'fari wa Usulihi. To kuma a lokacin sai Aminu Dini ya kira mu ya ba wannan littafi shi kuma Khututul Arida na Khatibuddin Baghdadi.
Na'am.
Shi kuma wannan littafi lokacin Aminu Dini ya fassara shi, akwai na Hausa akwai na Larabci. Shi ma kuma yana magana ne akan aƙidun Shi'a da sauran abubuwa. Sai kuma ga littafan Albani sun fara shigowa silsila, lokacin yana fitowa ƙwaya ɗaya ɗaya mai mujalla mai hadisi 500 500.
Na'am.
To duk irin waɗannan abubuwan suka yi, kuma dokta kuma ya zo ya dasa karatu, Dr. Ahmad BUK ya dama karatun Darul Hadis.
Na'am.
To duk dai waɗannan sai suka haɗu suka zama ko ina ka motsa addini kawai ake ta yi. In baka je can baka je can, in baka tare da wancan kana tare da wancan, amma motsin ya haɗo gabaki ɗaya, ya haɗu guri guda.
Na'am. Eh.
Ga kuma
Malam, in za mu tambaya a wannan gaban, ka bayyana cewa akwai mazahib ko kuma akwai jama'at da firaq da sauransu. Kuma ka nuna cewa za ga wani yana ƙila izala, wani ɗarika ne, wani kuma yana tare da shi'a ko kuma Muslim Brothers. Malam, a lokacin ku da wani tafiyan kuka fara?
To da farko dai ka san mu da yake 'yan cikin gari ba mu san komai ba face Tijjaniya da Ƙadiriya.
Na'am. Na'am.
Kuma tsohuwar rigimarmu da muka gada ita ce ta ƙabalu da sadalu.
Na'am.
Saboda haka lokacin da Izala ta shigo, akwai wani ƙungiya da aka kafa, Jundillahi mai albarka, Wannan Jundullahi ɗin ita ce take wayar da kan mutane akan maganar Izala. Ana buga fastoci, ana liƙewa, ana kuma bayanai akan cewa mutane su guji Izala ko abin da ya kama da haka.
Na'am.
To saboda haka sai ya zama Izala ba ta yi tasiri a cikin gari ba. Za ka ga ko mutum, ba na manta akwai wasu gidaje guda uku da suke a unguwarmu.
Na'am.
Yadda kaga an tsani mutanen nan, akwai wani Sharu Tashar Daji. Shi wannan wato shi ya taɓa gayyatan wa'azi na Izala irin 1985 ɗin ana cikin zafin nan, aka zo da makamai aka yi ta rigima.
Na'am.
To akwai kuma wani shi ma da yake a cikin unguwar Adakawa, da kuma wani a wata unguwa can wajen kan Tudun Malale. To waɗannan mutanen guda uku su ne a unguwarmu waɗanda suka yi baƙin jini sosai akan maganar Izala. Banda kuma a can Ƙoƙi akwai irin su Alhaji Bulbula, ga kuma irin su Ƙofar Wambai akwai Alhaji Yusuf Fantiya.
Na'am.
Duk waɗannan su kawai muke jin sunan su, sai dai mu ta jin labari an ce ai waɗannan su ne masu tsatsauran ra'ayi kai.
Da kamar manya. Eh.
Amma ba ma kasa ma fahimtar ma menene ma Izalan.
Me tsatsauran ra'ayin? Eh, na'am.
Kawai an jingina abubuwa guda biyu cewa mai ƙin waliyan Allah ne kuma masu ƙin Annabi sallallahu alaihi. Saboda haka ba ma ka son ma in suna wa'azi ka je ka saurara ka ma ji me za a ce.
Kama ji me za su ce, eh.
Saboda haka wanda suka fara ketowa cikin gari su ne 'yan Muslim Brothers. Su kuma dama MSS ƙungiya ce ta ɗalibai a cikin makarantu.
Na'am.
Saboda haka duk wanda ya secondary school yana da sha'awa zaka ga yana zuwa activities na MSS da sauransu da institution da kuma jami'a. So sai ya zama Muslim Brothers suka shigo gari saboda su ba su zo sun ce suna sukan Tijjaniya ko Ƙadiriya ko wani abu ba.
Kawai sun zo kawai su a eh.
Sun zo ne kawai cewa yawa suna son kawai a kafa gwamnatin musulunci, a yaƙi ɗagutu, a kafa shari'a, a waye.
Na'am, na'am.
Saboda haka ba su samu challenges irin wanda Izala ta samu ba. Da haka sai ya zama ta shigo, ta samu shigowa cikin gari. Su kuma Izala lokacin suna ta cewa waɗannan mutanen fa ai taka tsantsan da su, 'yan Shi'a ne.
Subhanallah.
'Yan Shi'a ne, akwai Shi'a tare da su, suna zuwa Iran ta.
Na'am.
To kuma a lokacin akwai wanda ake kira Awal Tal'udi. Shi kuma wannan dama ya ma fito har sun yi muƙabala da Sheikh Malam Ja'far da Abba Koki. Ina ma da abin da lacca yanzu haka muƙabala da suka yi a wannan lokacin da akan Shi'a suka fito da Awal Tal'udi da wani Sale Zaria. Suka zo suka yi muƙabala da Malam Ja'far da Abba Koki a ɓangaren Izala, sannan kuma shi Awal Tal'udi da kuma shi abin nan a ɓangaren Sale Zaria a ɓangaren Shi'a.
Shi'a.
To daga nan ne aka fara fito da menene ma Shi'a. Dan da kawai faɗa ake ta su suna ƙarya ne, babu magana Shi'a, ba wani Shi'a, kawai sharri ne na 'yan Izala da sauransu. To wannan muƙabala da aka yi da Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, da Sheikh Abba Koki da kuma ɓangaren su Sale Zaria da Awal Tal'udi, shi ya fito da
Shi'ancin nasu fili.
shi'anci ƙarara, aka gane menene shi'anci da sauransu. Daga nan kuma aka fara cewa lalle shi'an nan da ake zargi akwai ta. To ni ba zan ce ina ɓangare guda, ni kowanne zuwa nake yi. Ina zuwa taron Izala, ina zuwa taron Buraza, duk dai inda dai za a motsa ka.
Eh, musamman tun daga ƙuruciya ga shababiyya.
Kawai mu yawwa 'yan shabab ne, mu 'yan caji ne, kawai mu je mu kwaso caji.
Eh. Na'am.
Ina ake yin caji, duk da ake wa'azi za a yi caji, za a faɗi abubuwan da.
Eh. Amma malam, na ga kaman a ɓangaren shi'ancin nan fa kamar ɗan fi caji. Na ga kenan ka fi karkata zuwa ga nan kenan. Za mu je wata rabin lokaci mu dawo sai mu je insha Allah. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin.